Sauraro, barkanmu da hantsi. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da kasancewa tare da mu a nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar shugaban ƙungiyar da ke mulkin Siriya ya ce ba shi da niyyar yin salon mulki irin ta Taliban a Afghanistan. Jiragen yaƙin Isra'ila sun ce sun kai jerin hare-hare ta sama a wasu yankunan ƙasar Yemen. Wani rahoto a Najeriya ya ce 'yan ƙasar sun biya sama da naira tiriliyan 2 a matsayin kuɗin fansar mutanen da aka sace a sassan ƙasar cikin shekara guda, lamarin da ya nuni da yanayin taɓarɓarewar tsaro a ƙasar.
Mizani wanda ake auna kasancewa ƙasa ta kusa rushewa, wato fragility index, cikin ƙasashen duniya 198, Najeriya ita ce ƙasa ta 14 wadda kusan za a ce ta kusa rugujewa.
A jamhuriyar Nijar, 'yan ƙasar na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu game da yanayin da ƙasar ke ciki tun bayan ta samu matsayin jamhuriya shekara 66 da suka gabata.
Binciken a lokacin ban fahimce shi ba ne, mun same shi ne a takarda, amma ana ta ci gaba, babu laifi.
In an ci gaba ya kamata a ce talaka su bar wahala fi sabilillahi. Kamata ya a ce arzikin ƙasa talakan ƙasa ya unhwane da shi.
To amma kafin mu kai ga waɗannan da ma sauran wasu rahotanni, sai na fara karanto labaran duniya. Shugaban ƙungiyar da ke mulkin Siriya Ahmad Al-Shara ya ce ba shi da niyyar mayar da ƙasar ta zama kamar Afghanistan a ƙarƙashin mulkin ƙungiyar Taliban, inda ya ce ƙasashen biyu sun bambanta. A wata hira da ya da BBC a Damascus, shugaban ƙungiyar Hayat Tahrir al-Sham ya ce ya kamata a cire ƙungiyarsa daga jerin ƙungiyoyin 'yan ta'adda.
We haven't committed any crimes that justify calling us a terrorist group.
Ya ce ba mu aikata wani laifi da zai sa a ayyana mu a matsayin ƙungiyar 'yan ta'adda ba. A cikin shekaru 14 da suka gabata ba mu kai hari kan wani yankin fararen hula ba. Ya ce kuma dukkan al'ummomi da addinai za su samu wakilci a sabuwar gwamnatin da za a kafa, kuma ba za a hana mata neman ilimi ba. Sojojin Isra'ila sun ce jiragen yakinsu sun kai hare-hare ta sama a ƙasar Yemen. Kakakin rundunar IDF Daniel Hagari ya ce wuraren da aka kai harin wurare ne da mayaƙan Houthi da ke samun goyon bayan Iran ke amfani da su wajen gudanar da ayyukan soji. Kafofin yaɗa labarai da ke ƙarƙashin ikon ƙungiyar ta Houthi sun ce an kai hari ne a tashoshin samar da wutar lantarki a Sana, babban birnin ƙasar, da kuma wata cibiyar haƙan mai a Ras Isa da ke kusa da Hudaida a tekun Bahar Maliya. Sa'o'i kaɗan kafin hare-haren dai, Isra'ila ta daƙile wani makami mai linzami da aka harba daga Yemen zuwa birnin Ramat Gan. Mutane 11 ne suka mutu a Vietnam lokacin da gobara ta tashi a wani gidan rawa da ke Hanoi, babban birnin ƙasar, a wani lamari da ake zargin wasu ne suka cinna wa ginin wuta. Masu aikin ceto dai sun nasarar ceto mutane bakwai daga gobarar, wadda ake ganin ta fara ne daga ƙasan ginin kuma ta bazu cikin sauri. 'Yan sanda sun ce an kama wani wanda ake zargi da hannu a tayar da gobarar. Labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Darajar kuɗin Brazil na fuskantar barazanar da ba a taɓa ganin irinsa ba a tarihin ƙasar, yayin da majalisar dokokin ƙasar ke kaɗa ƙuri'a kan matakan tsuke bakin aljihu da gwamnatin shugaba Lula ta gabatar. Tuni dai kuɗin ya karye da sama da kashi 20 cikin 100 a bana, wanda hakan ya haifar da rashin tabbas kan makomar tattalin arzikin ƙasar.
President Lula was forced to propose tough austerity measures.
Wakilin BBC ya ce an tilasta wa shugaba Lula bullo da matakan tsuke bakin aljihu da suka hada da batun rage kuɗaɗen da ake kashewa a fannin ilimi da kuma takaita karin albashi mafi kankanta a nan gaba. Za a gudanar da bincike kan yadda injin ɗin wani jirgin ruwan sojojin ruwan India ya samu matsala, lamarin da ya sa ya ci karo da wani jirgin fasinja. Da yake magana da manema labarai, babban ministan jihar Maharashtra Devendra Fadnavis ya ce ya yi takaitaccen bayani kan lamarin.
इन 13 लोगों में 10 सिविलियंस है और 3 नेवी के लोग हैं जिनकी मृत्यु हुई है।
Ya ce waɗanda suka mutu sun hada da fararen hula 10 da jami'an sojin ruwa uku.
दो व्यक्ति।
Mutane biyu sun samu munanan raunuka kuma an kwantar da su a asibitin sojin ruwa. An dai kuɓutar da wasu kimanin 100 daga cikin jirgin ruwan da ke kan hanyar zuwa tsibirin Elephanta. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni, kuma za mu faro ne daga yankin Gabas ta Tsakiya, inda Isra'ila ta ce jiragen yakinta sun kai wasu jerin hare-hare kan sansanonin soja a Yemen na ƙungiyar Houthi da ke samun goyon bayan Iran. Har-haren dai sun zo ne ƙasar sa'o'i 2 bayan wani roka da aka harba daga Yemen ya haifar da fargaba a tsakiyar Isra'ila, bayan amma dai daga baya a yi nasarar daƙile shi. Ga rahoton Imam Saleh.
Bayanai sun nuna cewa jerin munanan hare-haren na Isra'ila sun tsinkayi Sana'a, babban birnin ƙasar ta Yemen, da kuma tashar jiragen ruwa ta Hodeida. Kafofin watsa labaran cikin gida sun ce hare-haren sun shafi tashoshin wutar lantarki da wani rumbun ajiyar man fetur. Da sanyin safiyar yau ɗin nan an buƙaci Isra'ilawa a birnin Tel Aviv da kewaye da su ɓuya a wuraren kariya yayin da garkuwar tsaron samaniya ke kakkaɓo wani makami mai linzami da Hutawan suka harba. Baraguzan makaman sun lalata wata makaranta da motoci da dama. 'Yan Hutun dai sun fara kai farmaki kan Isra'ila da jiragen ruwa na ƙasa da ƙasa jim kaɗan bayan fara yaƙin Gaza, inda suka ce suna yi ne domin tallafawa Falasɗinawa. Rundunar sojin Isra'ila ta ce tun daga wannan lokaci an harba ɗaruruwan makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa daga Yemen zuwa ƙasar. Harin na baya-bayan nan dai zai ƙara zafafa kiraye-kirayen da ake ta yi a Isra'ila na ƙasar ta ƙaddamar da yaƙi a Yemen, kamar yadda ta yi a Lebanon.
To a gaida Imam Saleh. To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda hukumar ƙididdiga ta ƙasa wato NBS ta fitar da wani rahoto kan tsaro da ya bayyana cewa an kashe 'yan Najeriya fiye da 600,000, aka kuma sace fiye da 200,000 don neman kuɗin fansa a sassan ƙasar daga watan Mayu na shekara ta 2023 zuwa watan Afrilu na shekara ta 2024. Rahoton da ya ƙara da cewa 'yan Najeriya sun biya naira tiriliyan 2 da biliyan 200 a matsayin kuɗin fansar mutane da aka sace. To dangane da wannan batu, Usman Minjibir ya nemi jin ta bakin Dr. Kabir Adamu, shugaban kamfanin Beacon Security and Intelligence Limited, mai nazari kan harkokin tsaro a Najeriya da yankin Sahel.
Na farko dai, rahoto ne wadda kusan za a ce shine karo na farko wadda wani sashe ko ɓangare na gwamnati ya fitar da bayanai sahihai akan matsalar tsaro, ba irin shashi faɗi ba wadda muke gani a wani lokaci. An yi amfani da kimiyya, hanyoyi na tattara bayanai da kuma na kimiyya, ma'ana ya bai ma duk wani wanda yake son ya yi nazarin su dama na ya diba ya gani shin daidai ne ko kuma akwai kuskure ko kurakurai wurin shi yadda aka tattara din da kuma yadda aka gabatar. Na biyu shine yawan alƙaluman da kuɗaɗen da aka ce an biya da matsaloli na tsaro, su sun haɗa hadda misali matsaloli na tsaro na cikin gida, abinda ake cewa domestic violence, da kuma irin sace-sace daidai gasu nan gasu nan. To kaga kenan alƙaluma ne masu yawa. Mu misali in muka yi namu, mukan tsaya ne akan matsaloli wadda suke da nasaba da tsaro wadda kuma suke kaiwa ga kisa, wato manya-manyan matsaloli kenan na tsaro, wato criminality. To a'a, ma nasu sun haɗa ne kusan komai, wanda mai yiwuwa kila shi yasa aka ga yawan alƙaluman.
Kamar idan gaskiya wannan rahoto ta tabbata, me hakan yake nufi ga tsaro a Najeriya, musamman ma jihohin da abin ya fi kamari?
To na farko dai yana nuna taɓarɓarewar tsaro a ƙasa, kuma kusan za mu ce alƙaluman sun saje ko sun yi daidai da wanda mu muke gabatarwa da kuma waɗanda sauran cibiyoyi manya-manya. Misali wannan ƙungiya mai zaman kanta wanda ake ce ma ACLED, wadda duniya duk an yarda da ita. To za ka ga yawancin alƙaluman da suke gabatarwa da wadda cibiyar da nake shugabanci ke gabatarwa kusan ɗaya ne da wanda wannan hukuma na gwamnati ta gabatar. To wannan kuma yana nuna yadda tsaro ya taɓarɓare a ƙasa, yadda kuma in ba a gyara ba yana iya shafar makomar ƙasan. Misali yanzu a mizani wanda ake auna kasancewa ƙasa ta kusa rushewa, wato fragility index, Najeriya cikin ƙasashen duniya 198 wanda ake bayar da alƙalumansu, Najeriya ita ce ƙasa ta 14 wadda ta ƙasa ƙasa kenan, wadda kusan za a ce ta kusa rugujewa, duk abin da ake cewa failed state. To kaga kenan ya kamata hukumomi su ɗauki wannan alƙaluma da muhimmanci kuma su yi amfani da shi wurin tabbatar da cewa sun nemi magance shi wannan matsala na tsaro wadda ya addabi ƙasa, ba a tsaya ba ana nuna cewa a'a ba haka maganar take ba. To gashi nan hukuma wadda ainihi ta gwamnati ce ta fitar kuma ta nuna ta yadda abin yake shafar ƙasa.
Kun saba tattaro alƙaluma irin waɗannan, kun san hanyoyin da ake bi. Idan ka duba wannan rahoto na NBS, hanyoyin da ta bi, parameters ɗin ta tattaro waɗannan alƙaluma, yaya kuke ganin sahihancinsu?
Wato hanyar da ita NBS ta bi wurin tattara alƙalumanta survey ne, ta ɗiba kaɗan daga cikin jama'a wanda ke mazauna garuruwa, saurari bahasinsu, sannan ta yi amfani da shi wurin wato yin rikotin nata. Ba wai yadda mu muke yi ba ne na tattara alƙaluma ta hanyoyi na fasaha da kuma na zamani, wato abin da ake cewa intelligence. Akwai bambanci tsakanin intelligence da survey. Kowane na da nashi amfanu da rauni. Kusan za ka ce in dai dangane da tsaro ne, to intelligence ɗin ya fi inganci. In kuma dangane da kimiyya ne, to amfani da survey ɗin yana taimakawa sosai, amma yana da rauni.
Dr. Kabiru Adamu kenan, shugaban kamfanin Beacon Security and Intelligence Limited mai nazari kan harkokin tsaro a Najeriya da yankin Sahel. To yanzu kuma ga wata sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Ana cikin matsi na tsakani da Allah. Domin za ka wayi gari baka da abin da za ka ci, baka da abin da za ka ba yaranka su je makaranta.
Kamar mutum ne a ƙarƙashin ka, yara nawa kake ciyarwa kenan?
Ina da yara takwas.
Mutum ya ce maka so nake dan Allah da Annabi a bani abinci, a taimaka min da abinci. Mun kwana da yara na ba sau kaga da mu mata muke wa. To amma yanzu magidanta ne suke kiran mu. Kamar ma ma'aikaci ne da yake da albashi zai ce maka wallahi albashi na ko kwana 5 baya mun. Ga maganar haya.
Ban taɓa sanin cewa akwai adadin matan da ake cin zarafinsu ba a dalilin talauci. Akwai ƙaramar yarinya wanda ke yanzu yanda nake ma magana, mun yi convicted ɗin mutumin shekara 7 a prison.
An hukunta shi.
An hukunta shi. Ƙaramar yarinya 'yar shekara 7 an ci zarafinta saboda taliya.
Wannan dai wani ɓangare ne na shirin Ra'ayi Riga na wannan makon da muka riga muka naɗa a jihar Kano kan matsalar matsin rayuwa.
To a gobe Juma'a ne za mu kawo muku wannan shiri da misalin ƙarfe 8:30 na yamma agogon Najeriya da Nijar. Kuma domin tofa albarkacin baki sai a ziyarci shafukanmu na kafafen sada zumunta. To yanzu bari mu nufi jamhuriyar Nijar, inda ranar 18 ga watan Disamban kowace shekara ne ake gudanar da bikin zama ƙasar jamhuriya. Inda wannan karan jiya ƙasar ta bikin cikata shekaru 66 da kaiwa wannan mataki. Albarkacin ranar kuma jama'ar ƙasar sun bayyana ra'ayoyinsu kan ci gaba ko akasin haka da suke gani an samu. Ga kuma abin da wasunsu suka shaidawa Tchima Illa Issoufou.
Jamhuriya ba abin wasa ba ce ba. A duk lokacin da aka ce ƙasa tana ƙarƙashin tsari na jamhuriya, to wajibi ne, haƙƙi ne ga dukkan jagorori su kula da dukkan haƙƙoƙin da ya kamata a ce ɗan ƙasa ya samu, sun ba shi shi ta kowane ɓangare na rayuwa wanda ya cancanta, domin hakan shi ne zai ba da dama mu zauna lahiya tsakanin waɗanda suke mulki da kuma waɗanda ake mulka. Amma a duk lokacin da aka ce hakan bata samu ba, to shakka babu amma tsari na jamhuriyanci karan tsaye, to dole kuma a samu wani sakamako wanda ba shi ake nema ba, kamar yadda muka samu kanmu a ciki lokacin da 'yan siyasa suka kasa ya ba da dama sojoji suka zo suka karɓi mulki.
Ba za mu ce ba mun ga wani ci gaba takaitacce da za a zo a gani game da samun jamhuriya, tunda kowa ya san an ce jamhuriya abubuwa ne suka gaggamu. Amma alhamdulillah yanzu nan da shekara 2 hakan ga ɗaya da rabi da ta wuce mun samu wannan mulkin sojan da suka zo sun kawo sauye-sauye, sun kawo canji da yawa, wanda canjin nan kuma sa a gaskanta jamhuriyar.
Mu namu 'yancin kan a lokacin ban fahimce shi ba ne, mun same shi ne a takarda, amma ana ta ci gaba, babu laifi, ana ganin abubuwa na zuwa sabi. Dimin dimin ɗan Nijar ya samu kanshi cikin haƙiƙanin 'yancin kai, gaskiya an sha shekaru a iska. Da duk wani ci gaba da muka kawo ma kanmu wanda muke iya buga gaba da shi, gaskiya yunƙuri ne na shugabanninmu na baya da sauransu suke ɗan ƙoƙartawa. Yanzu dai muke zaton Nijar ta kama hanyar 'yancin kan na gaskiya.
Ana iya cewa an samu ci gaba sosai saboda a yau ƙasar Nijar ko babu komi muna iya cewa muna da man fetur, muna da siminti, muna da ƙarhe da makamantansu. Sannan idan an ka ɗauka a yau fanni na demokarasi, nake ganin nan dai na an ka tsere muna, saboda akwai ƙasashe da dama waɗanda mun ka samu 'yanci kusan guda wanda su suna nan suna demokarasi, wanda mu Nijar har yanzu da sauranmu.
A wannan yanayi da ake ciki babu wani ci gaba da aka, tunda har yanzu kuɗin Faransa wannan ne muke kashe shi. Idan baka da kuɗin kanka shine baka da 'yancin kanka. 'Yancin kan da suke hodi na an samu na ƙasa bisa kan takarda yake. Amma ƙarara a bisa hili babu wani 'yanci tunda baka da kuɗinka da zaka kashe. A'a, in ba an canza kuɗi ba har yanzu dai a ciki muke. Duk wani abu da za a yi banza ne.
Gaskiya dai abin da dai na gani fi sabilillah, in dai magana ci gaba ne nan dai Nijar, gaskiya to shekara 60 da abin ga tun jori ana abin ga, fi sabilillah ni dai sai in ce na rumtse ido dai ban ga kyan kanta ba. Tunda ni gani na har yanzu talaka suna wahala, kuma in an ci gaba ya kamata a ci talaka su bar wahala fi sabilillah. Kamata ya a ci arzikin ƙasa talakan ƙasa ya unhwa ne da shi.
To muryoyin wasu daga cikin jama'ar Nijar kenan kan bikin cika shekara 66 da zama jamhuriya. Ta zo ƙarfe 8 saura kwata agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 7 saura kwata kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Su Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To tun a farkon shirin dai kun ji cewa shugaban ƙungiyar da ke mulkin Siriya ya ce ba shi da niyyar mayar da ƙasar ta zama kamar Afghanistan a ƙarƙashin mulkin ƙungiyar Taliban. Rahotanni na wani mummunan turmutsutsi da aka samu a wata makarantar Islamiyya a birnin Ibadan a jihar Oyo ya janyo mutuwar ƙananan yara da dama a jiya Laraba. Lamarin da ya faru ne a unguwar Bashorun yayin wani bikin wasannin yara da ake gudanarwa. Ga Imam Saleh da ƙarin bayani.
Wata sanarwar kwamishinan watsa labaran jihar Dotun Oyelade ta ce an kwashi wasu daga cikin yaran da suka samu raunukan zuwa asibitoci daban-daban da ke ƙwaryar birnin domin kula da lafiyarsu. Zuwa yanzu dai ba a bayyana musabbabin faruwar lamarin ba, sai dai mazauna yankin sun ce sama da yara 5,000 ne suka taru a wurin da ake gudanar da wannan biki, inda masu shirya gasar suka yi alkawarin bayar da muhimman kyautuka, ciki har da tallafin karatu ga waɗanda suka samu nasara. Turmutsutsin dai ya soma ne lokacin da manyan masu shirya taron suka isa wurin da za a fara taron. Sanarwar kwamishinan watsa labaran jihar ta ƙara yin kira ga iyayen da ke neman inda 'ya'yansu suke, su je asibitocin da aka kwantar da su domin tantance su.
To an gaida Imam Saleh. Rashin ɗakunan adana jini a wasu asibitocin gwamnati na jihar Gombe babbar matsala ce da ke addabar al'umma saboda mahimmancinsu wajen ceton rai. Ana fargabar cewa rashin ɗakunan ajiye jini masu aiki a asibitoci da dama na kaiwa ga asarar rayuka sakamakon ƙarin jinkirin da ake samu kafin yi wa marasa lafiyan da ke tsananin buƙata ƙarin jini. Yayin wata ziyara a jihar Gombe a baya-bayan nan, Aisha Sharif Baffa ta duba wannan matsala ga kuma rahotonta.
Wata 8 kenan bayan rasuwar Jamila, wata mata aure da ta haifi tagwaye a ƙauyen Jambalu. Har yanzu mai gidanta Malam Dawaki Malam Waziri na cike da alhini da kewar rashinta. Cikin dare ta fara zubar da jini lokacin da naƙuda ta zo mata a gida. Dawaki Muhammad ya ce ya yi ta kara kaina kafin samo abin hawan da zai kai Jamila asibiti. Sai dai bayan tafiyar kilomita 10 akan babur da mai cikin 'yan biyun daga ƙauyensu da ke fama da rashin kyawun hanya zuwa asibiti mafi kusa a garin Malam Sidi, Jamila bata iya samun agajin da take buƙata ba. Ma'aikatan lafiya da suka duba ta, a cewar mai gidanta, sun ce mai naƙudan na buƙatar ƙarin jini, amma asibitin ba shi da ajiyayyen jinin da za a iya ƙara mata. Daga nan ne aka yanke shawarar tura su zuwa babban asibitin da ke da nisan kilomita 33 a birnin Gombe, kamar yadda Dawaki Muhammad ya labarta.
Mun je Gombe, muna nan aka duddube ta, sai Allah ya sa kuma sai ta samu, sai ta aifu, ta haifi 'ya'yanta biyu tagwaye. Da ta aifu shikenan sai abun ya fara matsawa. To 'ya'ya kam suna nan kalau, amma uwar sai ta galabaita, ta riga jini ya riga zuba sosai. Shine dai har Allah ya mata cikawa.
Tsawon wani lokaci kuka shafe kafin a kai ta asibiti?
Mun shafi tsawon da ya kai awa guda fa, ya fi awa ma. Shi ne muka sa ta tsakiya, sannan ya ja ba mota, haka dai muka rungume ta, haka muka tafi da ita Malam Sidi. Malam Sidi dai dokta ya auna ya gani, sai ya ce ba zai yiwu ba mu tafi Gombe. Ba ɗakin ajiye jini, ba su da jini.
A ziyarar da na kai asibitin na Malam Sidi, na yi kicibis da wani magidanci Awal Musa lokacin da yake ta kai komo don samo wanda zai baiwa matarsa mai juna biyu gudunmuwar jini.
Mun kawo majinyaciya ne, mace mai ciki ne, to kuma mun zo an ce tana buƙatar jini leda biyu, to an samu daidai tun jiya an sa.
To ɗayan kuma ba a samu ba dai tun safe dai muna ta fama dai har yanzu. Mun nemi wasu su zo su ba mu kuma sun zo su jinin bai zo ɗaya ba. Mun nemi na sayarwa kuma ba a samu wanda zai bayar garanti ba. To shine
A ina kuka nemi na sayarwa ɗin?
A cikin gari mana, nan kan asibitin babu ai.
Kun tambayi asibitin cewa ko akwai jinin?
Ai mun san babu saboda sakamakon ba yau na fara zuwa ba ni ɗin gaskiya ina ɗan.